Masu iya magana suka ce gurbin ido ba ido ba ne, na san za ku yi mamakin jin wannan kalma a bakina, to kuma tso domin ku saurari wannan saƙo. Ƙayataccen littafin nan mai suna Gurbin Ido yana kan YouTube channel mai suna Mira Novels, wanda Hajiya Mira da kanta take karantawa. Gurbin Ido labari ne kan wata bafulatanar yarinya mai suna Maimunatu Marainiyar Allah, wadda dabbobi suka kasance abokan rayuwarta. A hannu guda kuma magidanci ne da ke tsananin so da ƙaunar matarsa. Kwatsam Allah ya mata rasuwa, sai dai ya kasa samun wacce za ta maye gurbinta. Duk wacce ya kalla ganinta yake a gurbin ido, domin jin irin kishi, ban tausayi da kuma gwagwarmayar da ke cikin labarin. Sai ku hanzarta zuwa YouTube channel mai suna Mira Novels domin jiyewa kunnuwanku. Gurbin Ido yana nan a channel mai suna Mira Novels.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin A Cikin Duhu, wallafar Maryam Aminu. A hanya Abu ya saya ma Karima cake da sauran snacks domin ya lura tana so sosai, ko a TV ta gani sai ta murmusa. Lemu ya haɗa musu da shi sannan suka wuce gidan nasu. Sai da Taishu ta cika ma Abu cikinsa da abincin buzaye sannan ya tafi. Yana fita Karima ta yi wata miƙa tare da sauke numfashi wanda ya sanya Inna da Taishu murmushi. Cikin zolaya Inna ta ce, ko dai na kira shi ku tafi tare ne, na ga kamar kin fara kewarsa. Zumbar Karima ta miƙe ta ce, Inna, don Allah kar ku kira shi, ya ce fa sai dare zai ɗauke ni. Allah ko ya dawo ni ba zan bi shi ba. Dariya Inna tai ta ce, naji mai da wukar, ke ma ki zauna ki ci abinci ko gurasar zaki ci ko kuwa? Wani kallo ta yi mai Inna ta ce, ina ganin kayan daɗi na ci gurasa, ko dai ku ci a barko, ni gurasar Turawa zan ci. Karima ta ƙare magana tana janyo pizza da Abu ya siya mata. Bajewa ta yi a falon Taishu tana cin abarta suna kallon ta. Baki a cike ta kalli Taishu ta ce, Annani, ke ma ba za ki ci ba? Ki rabu da mai bakin tsofaffin nan, naki da sauran yarinta ki cikin ji. Kallon yadda pizza ɗin ke yauƙi Taishu ta yi ta ce, anya za ta yi daɗi kuwa? Kar ta saka ni tashin zuciya. Gutsira ta yi ta kai bakinta ta ci a hankali. Girgiza kai ta yi ta ce, wannan sai bakin ku ku yara, ku ci a barku. Sai da Karima ta ci slice biyu sannan ta mai da ragowar fridge ta ajiye, ta sha lemo mai sanyi, ta mai da kai a kujera ta fara sharar bacci. Kallonta Taishu ke yi tana shafa atamfar da aka baiwa Karima, ta ce, ban taɓa tunanin wani lokaci zai zo da za mu zama mutane na gaskiya ba. Gani nake Inna, sauƙin rayuwar da za mu samu shine mu samu wani ƙauye da babu wanda ya san mu, mu ci gaba da rayuwa cikin tsoro da fargaba. Sai gashi Allah ya fiddo mu duniya har 'yata ta zamo abar alfahari ma gare ni. Ba ma gare ni kawai ba, har ga al'umma. Babu ilimin da ya kai na Alƙur'ani girma, falala da kuma ɗaukaka. Ki duba yadda ɗaliban da muka zauna da su suke zancen Karima. A da Inna duk wanda ya buɗe baki sai dai ya ce mata aljana, mayya ko kuma karfa, amma a yanzu kiranta ake gwarzuwa, tauraruwa kuma malama. Mutane da dama suna fatan kwaikwayon irin muryarta, suna burin samun kwakwalwar da za ta ɗauki karatu irin nata. Allah na gode maka da ka sauya mana rayuwa. Allah na gode maka da ka haɗa ni da mutanen arziki. Inna, ba zan taɓa daina yi miki godiya da addu'a ba. Ku ne silar komai da ya faru a rayuwar Karima. Kafin Inna ta bata amsa, Karima ta farka cikin magagin bacci ta ce, menene ya faru Annani? Dariya Inna ta yi ta ce, koma baccin ki dai, son jin labari ne ya tashe ki. Tashi Karima ta yi ta zauna ta ce, ai na tashi ma, bari na yi wanke-wanke kafin na tafi. Cikin sauri Taushe ta ce, a'a bar shi zan wanke, nawa suke ma kwanukan. Toro baki Karima ta yi ta ce, Annani, ni fa kewar aikin gida nake yi, babu abin da nake yi a can, ko ɗaki na mai aiki ce take shigowa ta share. Ki bar ni na yi aiki a nan, kar na sangarce da yawa na rasa yadda ake riƙe tsintsiya. Dariya Inna ta yi, ita ma Taishu ta yi murmushi ta ce, gidanku, ke yanzu sai ki zauna komai sai an yi miki girki fa. Kallon Taishu Karima ta yi ta ce, tamkar ta yi sabo ta ce, kai, ai suna da kuku, komai fa yi musu ake yi, wanka kawai suke yi da kansu, shi ma wankan zai da Hammad yi musu ake yi. Tagumi Taishu ta zuba ta ce, to, su kuma haka suke tasa rayuwar, wannan wani irin gida ne haka? Gyara zama Inna ta yi ta fara santin gidan Abbu tana bayani, Karima na ƙari akan abin da ta faɗa. Sai da suka gama Karima ta ce, Annani, yaushe zaki zo? Zan zo sai kin kwana biyu.
Sallah aka kira saka tashi suka yi, sannan Karima ta gyara gidan tsaf har da sauyawa kujeru zama. Bata gama gyare-gyaren ta ba sai gab da magariba. Tana sallar magariba ta zuba tagumi tana matsa idanu a lallawai a barta ta kwana a gidan nan. Duk hanyar da su inna za su tausaya mata sai da ta bi, suka ce sam sam ba su amince ba, har da kwallarta. Da ta ga dai ba za su amince ba ta haƙura. A tamfar da aka bata da kuɗin ta baiwa mahaifiyarta tace, "Anna ne, ki ɗinka wannan, kin gani ina da sabbin kaya da yawa. Ko na kai wa tela na ya ɗinka miki kawai, kin ga kuɗin ma sai ki yi kuɗin ɗinki tunda na ga akwai kayan abinci da komai." Haka ne, muna da komai, ai Karima yanzu ba ma rasa abinci. Domin Ahmad yana yawan aiken kuɗi, ya saka inna ta buɗe account yana saka kuɗi da shi muke yin sayayya. Alhaji Ismaila ma kwana 2 da suka wuce ya zo ya kawo mana kayan abinci masu yawa da kaji. Za ma ki gansa a firij, ki masa godiya dan Allah. Wannan atamfar taki ki ɗinka a barki kawai, kyauta ce aka baki ita. Girgiza kai Karima ta ce, "Annani, idan na ganta a jikinki zan fa jin daɗi. Ina fatan Allah ya yi min arziki, zan dinga kai ki irin kantin da aka kai ni kina zaɓar kaya da kanki." Murmushi ta shu ta ce, "Wallahi Karima, a rayuwar da nake ciki a yanzu bana buƙatar komai, hakan ma ya ishe ni." Cikin sauri Karima ta ce, "A'a Annani. La taqnatu min rahmatillah, ramar Allah tana da yawa, wannan ba komai ba ne kika gani. Ni ma da haka nake cewa, amma yaya Ahmad yayi min nuni da na ci gaba da roƙon Allah ya kai ni matsayin da yafi wanda nake ciki. Kin ga a matsayin da nake yanzu ko? Ke ma ki dinga addu'a Allah ya kawo wani santalele yayi min wab da ke." Duka taishu ta kai wa Karima ta kauce tana dariya. Ba su taɓa tunanin akwai ranar da zuciyarsu za ta cika da farin ciki su manta da wahalar rayuwa ba, sai gashi ta zo. A yanzu rayuwarsu ta baya ta zamo tarihi. Abu yana zuwa babu musu Karima ta fita, ransa a dagule yake saboda wutar da ya baro a cikin gidansa, amma yana ganin Karima ya ji zuciyarsa ta yi fariƙal. Tsayawa ta yi a gabansa tana juya kafaɗinta ta ce, "Annani ta ce na yi maka godiya sosai ka kawo." Hannu ya sanya a kan leɓanta ya ce, "To na ji 'yar gidan Annani, na ce miki ba na son godiyar nan haka ko, maza shiga mu tafi." Ya ƙare maganar yana lakace mata hanci. Zare ido ta yi tana taɓa lips ɗinta da hannunsa ya sauka a kai, ganin bata biyo shi ba ya sanya shi ɗaukar ta cak ya yi passenger seat da ita. Wani siririn ihu ta saki tare da rintse idanunta tana danna kanta a ƙirjinsa. Dariya ya yi ajiye ta ya kunna motar. Har a lokacin idanunta suna rufe. Kunyar Karima na matuƙar burge shi domin idan tana jin kunya acting take tamkar ƙaramar yarinya. Lips ɗinta ya pecking wanda ya sanya ta buɗe idanunta da sauri ta riƙe lips ɗin nata da haƙoranta. Ci gaba da pecking ɗinta ya ce, "Zan yi ta yi idan har baki saki leɓenki ba." A hankali ta fiddo da lips ɗin nata, Abbi ya ƙura mata idanu tare da haɗe lips ɗin su wuri ɗaya. Zuba mata idanu kawai yayi sannan ya maida numfashi ya ce, "Abin nan ya tsaya?" Karima maida numfashi ta yi ta gyaɗa kanta alamun eh, wanda ya sanya shi limshe idanunsa a zuciyarsa ya ƙudur a yau sai yayi claiming Karima ko ta wani hali. Suna zuwa gida, Abu ya kai ta ɗaki kai tsaye tare da ciro mata rigar da yake son ta sanya. Karima ba ta taɓa yi masa musu akan dukkan abin da ya ce yana so ba. Haka ta amsa masa da to, ta saka rigar ta rufe jikinta da duvet. Tana jiran dawowarsa, ji take tamkar zuciyarta za ta fita. Tana sane da abin da ke shirin faruwa wanda har yanzu ba ta shirya masa ba. Tana gab da cika sati 2 a gidan Abu, ta san dole ne ya nemi haƙƙinsa a wurinta. Banda lalurar take fama da ita, da tare labari ya sauya, amma ɗaga mata ƙafa kawai yake yi. Hakan bai hana shi ɗaura ta akan hanyar da yake so ta bi ba, domin a kowace rana sai ya nuna mata soyayyarsa ta hanyoyi daban-daban. Tun bata saba taɓa jikinta da yake yi ba har ta saba, musamman a wurin baccinsu. In dai ba hannunsa ta ji a jikinta ba, to san ba ta samun sukunin ta yi bacci cikin nutsuwa. Zare idanu ta yi tare da haɗe ƙafafunta jin wani danshi ya bayyana. Dubawa ta yi ta ga ba jini ba ne wanda ya sanya wata muguwar kunya ta lulluɓe ta. Tana ƙoƙarin kawar da tunanin da take yi ta ji Abbi ya taɓa ƙofar. Abarba ce a hannunsa a cikin bowl, ya hau gadon ya zauna ya fara baiwa Karima abarba a baki. Babu musu take karɓa, sai dai sam ta ƙi barin sa haɗa idanu, sannan duk jikinta a rufe yake da duvet. Sai da Abu ya bata abarban nan ta shanye ta, sannan yayi kissing lips ɗinta ya tashi ya kashe fitila. Limshe idanu Karima ta yi tana amsar saƙonnin da Abu ke aika mata. Tuni Abu ya yi nisa yana son ya cimma muradinsa. To sai dai abin da ta gani a ƙofa ne ya yi matuƙar razana ta. Cure Abu ta yi daga samanta tana jan abin rufa tare da rufe jikinta. A gigice Abu ya kalle ta ya ce, "Lafiya kuwa Karima?" Hannunta na rawa ta nuna masa ƙofa ta ce, "Wani na kallon mu a ƙofa Abu." Kallon ƙofar Abu ya yi tare da jan fuskar Karima. A hankali ya ce, "Karima, look at me."
Kallonsa ta yi, tsoro bayyane a zuciyarta, ya ce, "Babu wanda yake kallon mu Karima, ki kalli idanuna, kar ki kalli ko ina, kin ji?" Kurama idanun Abba ido ta yi, gabanta na faɗuwa yayin da ya koma position ɗinsa. Kautar da kanta ta yi, ta ga yanzu siffofin da ke kallonsa sun zama biyu, wanda ya sanya ta rintse idanunta tana janyo addu'o'i. Wani azababban zafi da ta ji ne ya sanya ta buɗe idanunta, ta ja dogon numfashi wanda ya yi daidai da fitowar wani gigitaccen ƙara daga cikin ɗakin. Toshe kunne Karima ta yi yayin da Abu ya ci gaba da aikinsa, domin ya ci alwashin a yau sai Karima ta zamo mallakinsa. Ba zai sake yin wasa da damarsa akan wani halitta na daban ba. Hawaye ne masu zafi ke zuba daga idanun Karima, domin ji take yi tamkar ana watsa mata garwashi a duk lokacin da Abbu ya kusance ta. Ga gigitaccen ƙaran da take ji haɗi da kukan jarirai. Duk yadda take son ta yi ihu ko za ta ji sassaucin halin da take ciki, haka ta danne harshenta tare da riƙe kafaɗar Abba gamgam tana girgiza kanta. Zafin da take ji a duk shigar da Abba zai yi ta kasa jurewa, wanda ya sanya ta ta fara kuka. Duk shauƙin da Abba ke ciki bai hana shi rarrashin amaryarsa ba. Sannan ya sanya hannu ya tallafo wuyanta, duk da ita kanta Karima bata sani ba, amma ya lura a duk lokacin da ya kisan ɗinta wata nutsuwa ta daban ke bayyana a fuskarta. Ihun da Karima ke ji sam ta daina jinsa, haka ma kukan jariran da take ji, yayin da Abu ya kwanta a gefenta yana shafa fuskarta, yana mata kirari tare da bata haƙuri. Kasa kallonsa ta yi saboda kunya, sai dai motsi ma ya gagare ta, domin har a lokacin ji take yi tamkar ana zuba mata ruwan wuta a jikinta. Ɗago ta Abu ya yi domin ya je ya gasa abarsa, sai dai tana kallon ƙofa ta saki wata ƙara ta faɗa kan gadon. A tsorace Abu ya fara jijjiga ta, sai dai sam ta ƙi motsi, wata miƙa ta yi ta sandare. Abu ya yi saurin ɗauko ruwanta na addu'a ya shafa mata, wanda ya sanya ta yin ajiyar zuciya har ta buɗe idanuwanta, sai dai wani irin mugun kallo da take watsawa Abu, hakan ne ya sanya shi ji a ransa akwai matsala. Ko da ya ɗauke ta ya kai ta ban ɗaki, duk maganar da yake mata amma ƙin amsawa ta yi, mamaki ya yi yadda ko motsi ba ta yi ba lokacin da ya saka ta ruwan zafi, tana dai bin sa da kallo. Tabbas wannan ba karimansa ba ce, amma a yanzu tsaftace ta shine burinsa. A hannu ya fito da ita ya shirya ta da kansa cikin doguwar rigar atamfa. Saboda abin da yake shirin yi, jallabiya ya saka ya kwanta a gefenta tare da kisin lips ɗinta, wanda ya sanya ta ta tsinka masa mari. Dafe kuncin sai ya ce, "Me yasa zaki mare ni Karima?" Kafin Abbi ya ankara, Karima ta koma kansa ta shaƙe shi tana faɗin, "Waye baka izinin ka kasance da matata?" Kasa magana Abu yayi yana yunƙurin cire hannun Karima daga wuyansa. Idanunta ya ga sun kaɗa sun yi jajar, sanan ta ce, "Zan aika ka inda nake aika dukkan wani namiji da ya raɓe ta, sai na kashe ka." Addu'a Abu yake yi tare da sanya dukkan ƙarfinsa ya ture Karima daga kansa. Cikin sauri ya fita daga ɗakin yana jin ihunta ya rufe ƙofar. Wani irin bugu take yi wa ƙofar sai da ta janyo hankalin mutanen gidan. Mom da Fatima suka fito da sauri suna tambayar lafiya, babu wanda Abu ya amsawa a cikinsu, ya zauna ya dafe kansa. Tsaki Mom ta ja ta ce, "In dai zaka yada girman ka ka dinga neman kwanciya da ƙaramar yarinya, to kaɗan ma ka gani. Menene ban maka ba, amma ka nuna min butulci? Gashi tun kafin aje ko ina ka fara ganin sakayya." Fatima ji ta yi tamkar ƙasa ta buɗe ta nutse saboda takaici da kunya. Takaicin yanda Abu ya damu akan wannan banzar yarinyar da kuma kunyar kalaman da Momi ke furtawa. Cikin nutsuwa Abu ya ce, "Get out of my sight." Daga Mom har Fatima cikin sauri suka shige ɗakunansu suka ja ƙofa, domin tunda Abu ya dawo ba su taɓa jin yayi magana haka ba. Zama Fatima ta yi tana mamakin abin da Abu ya aikata. Har budurci ya kai darajar da Abu zai ma matarsa ta fara tsawa a kai, me maza suka ɗauki mace ne? Tunani kala-kala take yi marasa kyawu akan mahaifinta har ta koma bacci jin an daina bugun ƙofar. Abbu yana fita masallaci ya tura wa malam message na abin da ya faru, ya nemi alfarmar ya zo ya duba Karima a gidansa. Sai da gari ya waye sannan Karima ta ci gaba da ƙara mai sauti wanda matuƙar ka ji shi sai ka girgiza. Ɗakin Fatima yayi knocking ta buɗe tana sunkuyar da kai, ba ta so masu haɗa idanu. A hankali ta gaida shi tare da zare idanu jin sautin da ke fitowa. Tsoro ne ya ziyarce ta, tace, "Abu, menene wannan?" Fatima, "Karima ce ba ta da lafiya, shi yasa na zo wurinki. Ban yarda da mamanki ba, please kar ki bari yaran nan su fito falo yau, su yi breakfast ɗinsu a ɗaki kawai. Ki faɗa ma Nani kar ta bari su fito, an jima zan miki text sai ki ɗauke su ku fita wani wurin, da zarar an gama wa Karima magani sai ku dawo." Fatima na da bala'in tsoro domin a wurin ta firgita jin Karima ta sake sakin wata ƙara. Tare da Abba suka je wurin Nani ta faɗa mata abin da ke faruwa domin mum tana bacci a lokacin. Karfe 9 malam ya iso gidan. Abbu ya ce Fatima ta fita da yara, a lokacin mum ta tashi daga bacci. Murnar za su fita ya hana su yin breakfast.
Saboda haka kai tsaye restaurant Fatima ta nufa da su suka yi order na breakfast haɗaɗɗe, suna ci suna wasannin su. Farin ciki su Umaima ke yi sosai wanda ya sanya ta ɗan samu nutsuwa, sai dai hankalinta yana kan Karima. Me ke faruwa da ita? Ya ake ciki yanzu? Abu, me yake faruwa ne wai? Ina yaran suka tafi? Ya naga Malam Muhammad a gidan nan? Kallon ta ya ce, Ummu Fadima, ban san bayanin da zan miki ba, Karima ce babu lafiya. Ya kamata ki zauna a ɗakin ki har lokacin da zai tafi. Bai jira tambayoyinta ba, ya nufi ɗakin Karima, ya same ta ta raɓe a gado tana kallon Malam Muhammad wanda yake tsaye yana kallon ta a nutse. Da gudu ta tashi ta nufi Abu tare da sakin ƙara. Malamin ya riƙe hannunta ya fara addu'a. Durƙushewa Karima ta yi tana dafe kanta tana girgiza kai, ga hawaye yana zuba a idanunta. Sai da ta yi laushi ta koma ta zauna tamkar babu laka a jikinta, sannan malam ya ce, Karima. Ba tare ta ɗago ba ta ce, ba ita ba ce. Zama malamin ya yi a kujera ya ce, to wane ne kai? Me kake yi a jikinta? Cikin ƙaraji ta ɗago kanta ta ce, matata ce. Nuna ta malamin ya yi da yatsa ya ce, kar ka sake ɗaga mana murya, idan ba haka ba zan ba hanya mafi sauƙi a gare ni kuma mafi wahala a gare ka domin na raba ka da ita. Kana sanar da babu aure tsakanin mutum da aljani ko? Da izinin mahaifinta na aure ta, ya amince da ya bani aurenta, amma kafin a ɗaura mana auren ya mutu. Ni kuma na yi alwashin babu mijin da zai raɓe ta sai ni. Duk namijin da ya raɓe ta sai na tabbatar da ya rasa rayuwarsa. Girgiza kai malamin yayi yayin da Abbu ya raba a gefe yana kallon ikon Rabbani. A hankali malamin ya ce, a siffar mutum ka zo wa mahaifinta ko kuwa a asalin siffarka? Shiru Karima ta yi kanta a ƙasa. Malamin ya ce, ka sani sarai yaudara ka zo da ita a cikin neman aurenta, kuma ba jinsin ka bace, babu aure a tsakaninku. Ka cutar da ita, ka kashe mutane da dama saboda son zuciyarka. Ko musulmi ne kai ko kafiri ne, ka san hukuncin kisan wani, amma ba zan hukunta ka da wannan ba. Ka fita a jikin yarinyar nan ko kuma na ƙona ka. In dai ka ga na rabu da Karima to ba ta numfashi a doron ƙasa, amma matuƙar tana numfashi babu wanda ya isa ya raba ni da ita, babu wanda ya isa ya shiga tsakanina da ita. Murmushi malamin yayi ya ce, kai ba kowa ba ne ba komai ba ne face kaskantacciyar halitta a wurin Ubangiji. Allah ya ɗaukaka mu fiye da ku, a yanzu zan nuna maka idan kana tunanin ka fi ƙarfin mu, to baka fi ƙarfin wanda ya halicce mu duka ba, zan fidda kai a jikinta. Ko da hakan zai yi sanadiyar mutuwarka ne. Dariya Karima take yi mai tsoratarwa yayin da malamin ya zuba ruwa a cup ya tofa addu'o'i a ciki ya zuba wa Karima a jikinta. Ihu ta fara yi tana birgima a ɗakin. Cikin sauri Abbu ya riƙe malamin ya ce, ya isa haka malam, kana ganin yadda take shan wahala? Duban Abbu ya ce, kana so ta rabu da matsalar take tattare da ita ko kuwa? To fa sai ka yi haƙuri akan yanayin da zaka ganta a ciki. Mimmiƙewa Karima ta yi, idanunta suka kafe, haka bakinta ma ya karkace. Addu'a ya ci gaba da yi mata, ta tashi ta zauna cikin wata irin murya ta ce, kar ka ƙona ni, akwai 'ya'ya tsakanina da ita. Babu haihuwa tsakanin mutum da aljan, su ne 'ya'yan da kake ɗebowa su hana ta bacci ko? Numfashi Karima ke saukewa, muryarta tana nuna tsantsar wahala ta ce, 'ya'yanta ne kuma ko ka raba ni da ita, ka sani ba za ka raba ta da su ba. Suna tare da ita a kowane lokaci domin ita ce ta haife su. Mun haifi 'ya'ya guda uku tare da su, ga su nan a gabanka. Tamkar an yaye hijabin da ke idanun malamin da Abu suka ga bayyanar yara uku masu matuƙar kyawu a gaban Karima, biyu kansu ɗaya, ɗaya kuma jariri ne a kwance, farare ne kal, sai dai fuskokinsu sun nuna ba mutane ba ne. Murmushi malamin yayi ya ce, ka ɗauko yaranka kuma za ka yi mutuwar wulaƙanci a gabansu, kamar yadda zan ƙona ka haka zan ƙona su tare da kai. Ba ka da imani ne za ka kashe ƙananan yara? Malamin ya lura yaudararsa aljanin ke sanyi, saboda haka ya ci gaba da yin addu'o'insa na ruƙiyya. Wani kuka yaran suke yi tare da Karima a lokaci guda. Sannan suka ɓace yayin da Karima ta yi wani mugun ƙara, ta yi miƙa tare da faɗuwa a ƙasa ta daina motsi. Da gudu Abbu ya nufe ta yana jijjiga ta, sai dai bata farka ba, sai uwar hamma da take saki. Cikin gajiya malamin ya ce, insha Allahu ta rabu da su kenan har abada. Cikin tsananin damuwa Abbu ya kalli Karima da ke kwance tamkar gawa ya ce, za ta farka kuwa? Za ta farka mana, ta sha wahala ita ma sosai. Amma alhamdulillah da yardar Allah wahalata ta zo ƙarshe. Numfashi Abbu ya sauke ya ce, Allah ya saka da alkhairi malam, Allah ya biya ka. Yanzu kenan aljanin ya mutu? Girgiza kai malamin ya ce, bai mutu ba, amma ayar Allah ta masa lahanin da ba zai sake rayuwa mai kyau ba. Ya samu raunuka da zai yi ta jinyarsa har ƙarshen rayuwarsa. Haka ma yaran ba za su sake tunkarar inda take ba. Abin da ya kamata a yanzu shine a kowace rana a kunna suratul Baqara a cikin gidan nan. Idan har akwai wani shaiɗani ma zai fita. Sannan duk abubuwan da take yi kar a sauya. Magungunan take amfani da su ta ci gaba.
Ta ƙara ƙaimi wajen riko da addini, domin sanadin wannan shaiɗanin ƙofar jikinta ta buɗe. Abin cutarwa zai iya shigarta a sauƙaƙe. Zan baka addu'o'in da za ta dinga yi na kariya a kullum, da yardar Allah babu wata matsala da za ta sake samunta. Rakiya Abu wa malam ya samu mam a falo ta zauna, idanunta sun yi zuru-zuru da tsoro. Duk abin da aka yi akan kunnenta aka yi, ta yi matuƙar tsorata da al'amarin. Har Abu ya dawo tana zaune. Zama ya a gefenta ya ce, "Na yi tunanin aikin fita." Kallonsa ta yi ta ce, "Abu, masifar da ka ɗauko ka kawo mana gida kenan, kana da ƙananan yara mata?" Murmushi Abu ya ce, "Amina, matata ba masifa ba ce, kuma lalura ce tana kan kowa, kuma alhamdulillah ta samu lafiya. Sannan Amina, ba ni ne na kawo Karima ba, ke ce kika matsa sai da ta zauna tare da ku. Idan ba kya son zama da ita, sai na nema mata gida saboda nutsuwar ku gaba ɗaya." Tashi mam ta yi ta ce, "Ai dama na lura da take-taken ka. So kake yi ka fitar da yarinyar nan a gidan nan. Idan ma drama ce kuka haɗa kai da ita, to bai yi aiki a kaina ba. Za mu ci gaba da zama a gidan nan har gaban abada, ni ka ga fitata." Bin ta yi da kallo yana girgiza kai na halayen da take nunawa. Ko Karima ba za ta aikata hakan ba, me yasa mom take aikatawa? Tunawa yayi da Karima, ya nufi ɗakin ya ganta a kwance a inda ya barta, akan ƙaramin kafet ɗin da ke ɗakin. Idanunta a buɗe, sai dai ba ta motsi. Kallonta yayi zuciyarsa na bugawa, ita ma ta kalle shi a hankali ta furta, "Abu." Da sauri ya nufe ta, ya ɗago ta, ya rungume ta a jikinsa ya ce, "Sannu Karima, ina ne yake miki ciwo?" Ƙafarta ta nuna da hannu sai kuma kai. Sannan ta maida kanta ƙirjinsa tana sauke numfashi. Kisan goshinta yayi ya ce, "Karima, daga yau wahalar ki ta ƙare da izinin Allah." Murmushi ta yi ta ce, "Nagode sosai Abu." Sake shigewa jikinsa ta yi ta kwanta. Bacci na shirin ɗaukar ta. Ɗago kanta yayi cikin kulawa ya ce, "Ki fara yin wanka sai ki ji daɗin bacci ko? Ga kuma sallar azahar da aka yi ma kina kwance." Yunƙurin tashi ta yi, Abu ya riƙe ta ya ce, "Kina da ni zaki taka?" Murmushi ta yi, shi ma yayi murmushin. Duk damuwar da yake ciki ta tafi ganin Karima ba ta da damuwa a fuskarta. Banɗaki ya kai ta ya ajiye ta, ya haɗa mata ruwan wanka ba tare da damuwa ba. Ta cire kayanta, yana tsaye ya fara zuba mata ruwan zafin a jikinta. Tun zafin ruwan na damunta har ya soma yi mata daidai. Ruwan yana ƙarewa ta saki wani sauti cikin shagwaba. Dariya Abu ya ce, "A ƙara kenan ko?" Gyaɗa kanta ta yi, ya ja kumatunta ya ce, "To agwagwa, an ki a ƙara. Ki yi sallah ki ci abinci sai ki kwanta ki huta." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade